Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif zan riƙa karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Samina ta zo gidan Ummu Rumana. Sakamakon bokansu da ya ce sai sun jawo ta a jiki shine dalilin zuwanta. Inda kuma bayan ta ajiye mata kaya ta ce ta zo su je waje tare da hubinta suka zo su gaisa da shi. Inda Ummu Rumana ta yi jim tana tunani da kallon kayan. Dan daga amsar kayan har fita gaisa da mijin Samina zai iya zama mata matsala tsakaninta da ya Ahmad. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Amma dan kada Samina ta kamar akwai wani abu a ranta, sai ta zura hijabinta ta fita. Daga zaure ta tsaya, Ma'aruf ya shigo suka gaisa. Yanda cikin ya ƙara ma Ummu Rumana kyau da murjejjen jiki, sai Ma'aruf ya nemi zaucewa. Dan sai wani haɗiyar yawu yake yi, idonsa ƙyam akan Ummu Rumana. Ita ko bata ma san yana yi ba, dan kanta a ƙasa yake, ko kallon shi ta kasa yi. Kuma suna gama gaisa ta musu sallama za ta shige gida. Jikinsa bari yake ya fito da kuɗi ya bata, amma ta ƙi karɓa, ta shige abinta. Jiya kamar ya jawo ta ya rungume ta a jikinsa. A fusace Samina ta bige hannunsa suka yi waje. Kwacewa ya tare da hankaɗa ta yana jan tsaki saboda ya ji haushin abin da ta yi mishi sosai. Ko da Rumana ta dawo cikin gidan, bata koma ɗaki ba, inda Samina ta ta same ta a ƙofar ɗaki, nan ta sake zama. Su Kausar da suka zuba ido su ga me Samina ta kawo, amma dole suka haƙura ganin Ummu Rumana ta ƙi kawo musu kayan. Su ban san ma Rumana ita neman mafita take yi yanda za ta ɓullo ma Ahmad a cikin ranta. Ta san ko giyar wake ta sha bata isa tunkararsa da maganar zuwan Samina gidanta ba. Balle har da mijinta kuma sun kawo mata abu. Ta san hakan gagarumin matsala zai kawo musu wanda zai iya haɗa sati yana fushi da ita. Idan kuma bata faɗa ba ya ji a bakin wani, ai sai ta ma fi shiga tara ba uku ba. To ita yaya za ta yi kenan? Tana ta sakawa da kwancewa akan neman mafita. Tana ci gaba da ƙulla ayarta, daga ƙarshe dai zuciyarta ta bata shawara da ita kanta ta ji ta aminta da shawara. Kamar yadda ta yanke shawarar jiran yaya Mudan ya zo ta faɗa mishi komai, sai gashi bayan sallar isha'i ya kawo mata 'ya'yan itatuwa wanda kullum ne sai ya kawo su. Ko bai kawo wannan ba, zai kawo mata ɗan wani abun taɓawa. Idan ka ga bai kawo ba, to bai da kuɗi ne ko kuma Ahmad ya dawo gari. Lokacin da ya zo su Faiza ba su zo ba, dan yanzu sukan je makarantar dare, sai an tashi su ƙarfe 9 suke tahowa nan. Bayan sun gaisa da Mudan, ta mishi bayanin komai da zuwan Samina da nuna mishi kayan da suka kawo, ta buɗe mai. Dan ita bata ma ga meye a ciki ba. Hakan ya ba wa Mudansir mamaki sosai. Dan shi dai ya ji a ransa akwai wata manufa a zuciyar Samina. Ya ce, "Kin sanar wa ya Ahmad ɗin?" Rumana ta riƙe haɓa tana faɗin, "Wai ya Mudan? Wallahi ban faɗa ba, tsoro nake ji, shi yasa ma na yanke shawarar faɗa maka. Idan zaka sanar masa ne to, nan na san ko mu ban faɗa ba wani zai iya faɗa mishi, musamman matan gidan nan da na san sai sun sanar wa mazajensu, su kuma za su iya faɗa mishi. To maimakon ya ji a wani wajen ya ji zafi, gara mu san abin yi. Ka san yaya na da zuciya akan abin da bai yi mishi ba." Mudan ya jinjina kansa yana sauke ajiyar zuciya ce, "Haka ne, ke ma kin yi kyan kai. Yanzu da bari na tafi da kayan, insha Allah zan mishi bayani a yanda zai fahimta. Ki kwantar da hankalinki kin ji? Dan kina yanayin da san ba buƙatar damuwa a tattare da ke." Rumana ta ce, "To ya Mudan, nagode sosai." Da zai wuce da kayan ya tafi, Rumana na ta zuba ido ta ji ya Ahmad ya mata magana akan kayan nan ko kuwa zuwan Samina, amma shiru. Kuma kullum ne babu fashi sai sun yi waya. Daga baya sai ta fara tunanin ko dai Mudan bai sanar mishi ba ne. Kasa haƙuri ta yi da Mudan ya zo gidan ta tambaye shi, ya tabbatar mata ya yi mishi magana. Dan shi ne ma ya ce a ba mu Ayya kayan ta ajiye a wajenta. Kuma har su baba ma sun san komai akan maganar. Rumana ta yi matuƙar mamaki, amma sai ita ma ta share abin a ranta ta ci gaba da harkokinta. Zuwan su Samina da sati ɗaya Ayya ta zo gidan da kanta. Bayan sun gaisa ta ce ma Rumana ta kimtsa kayanta, insha Allah nan da kwana 2 za ta koma can gidan da zama har sai ta haihu. Dan cikinta ya shiga watan haihuwa.
Ba kuma za su bar ta ita kaɗai ba. Hakan ya yi ma Umar Rumana daɗi, ko ba komai ta samu hutu daga gulmar su maman Ama. Ko da ta Ahmad maganar da suna waya, sai ya ce mata ai ya san da dawowar ta ta shi ma. Hankalinta ya sake kwanta sosai. A washe garin ranar kam sai su maman Ama suka ga tana ta kimtse kintse, Salima na taya ta. Iya abin da za ta iya buƙata ta zuba a jakankuna biyu. Saboda tsabar wauta sai ka ce an ce ta tafi kenan. Washe garin da za ta wuce ne ta sanar wa matan gidan, dan sai zuwa dare za ta wuce. Da safe dai su Fa'iza suka wuce da kayanta. Wannan abu ya yi wa su maman Ama ciwo, dan su ba haka suka so ba. Da daddare kuma ta wuce ta fasu filin gidan, sai su warwasa da kyau su ci gaba da gulmace-gulmacen su. Tunda Umar Rumana ta dawo gida take ganin tattali da kulawa, musamman wajen iya da Ayya. Duk wata kulawa ta mai ciki Umar Rumana tana samun shi. Hatta Gwaggo da Ammi da ke nuna kawaici su ma sukan kawo nasu taimakon. Yayanta kuwa yana ƙoƙarin kiranta a duk sanda ya samu lokaci, musamman ma da daddare sukan shafe dogon lokaci suna hira. Mama Gaje kuwa dawowar Rumana gidan ya saka su farin ciki, ko ba komai za su samu cikar burinsu a cewar ta. Na haka ta shiga a jerin masu tattalin Rumana, ko kunyar Allah ba ta ji, kowa kuma a gidan kallon ta kawai yake yi. Samina kuwa bini-bini ta zo gidan, ta kawo Ummu Rumana abubuwa. Da abin da ta kawo amsa kawai Rumana take yi tana ba wa Ayyana ajiyewa. Wannan karan da Ahmad ya ja dogon zango bai zo ba. Dan wata har ya mutu an shiga wani bai zo ba, sai haƙuri ya ba su akan abubuwa sun yi mishi yawa. Maybe zai yi haƙuri sai Rumana ta haihu tunda ta shiga watanta. Kowa ya amshi uzurinsa da yi mishi fatan alkhairi. Gara ma Rumana ta ɗan yi mishi shagwaɓa akan ita dai tana kewar shi gaskiya. Dariya ya mata yana lallaɓa ta har ta ce ita ma ta haƙura. Yau Umar Rumana tana sati na 3 a gidansu, har kuma ta shanye watan haihuwarta ta shiga wani. Kowa dai fatan sauka lafiya yake mata a kullum, dan ma cikin ba wani irin girman nan ya ba na can sosai. Yau da haka ta tashi ba wata walwala, da yake Ayya ta san wannan yanayin na masu tsohon ciki, sai yasa take lallaɓa ta. Tunda aka yi sallar la'asar take jin wani azababben zafi. Ayya ta shimfiɗa mata tabarma a ƙofar ɗaki ta ce ta zauna ta sha iska. Gidan shiru saboda duk yaran sun tafi Islamiyya. Ayya ta fito daga ɗakinta ɗauke da kwanuka guda biyu. Ɗaya kwaɗon zogale ne da ya ji kayan su tumatir har da kokomba, sai kamshi yake. Ɗaya kwanon kam jiƙaƙƙen zoɓo ne. Tunda Ayya ta ajiye kwanukan, Rumana ta canza fuska. Ayya dai bata ce uffam ba, sai dariya take yi. Tunda Umar Rumana ta zo gidan babu abin da take so irin kayan kwaɗayi. Ta ce wannan, ta ce wancan. Shi ko Mudan da Abu da Baba ba sa gajiya da saya mata. Ayya ta ga abin zai wuce gona da iri, dan ran da ta je asibiti na ƙarshe tare suka je. Dakta ya ma Rumana gargaɗin rage cin nama har ma da wasu abubuwan. Ya ba su shawarar ta ɗan ringa cin ganyayyaki, hakan za su taimaka mata. Wannan abu ya ba mu Rumana haushi, don tunda suka dawo Ayya ta ɗora ɗamara. Kullum da kalar da za ta bata a safe da rana. Abinci ko shi ma ba sosai ake kawo mata ba. Gashi nan maza kici, Ayya ta faɗa tana katse ma Rumana tunani. Cikin kumbura fuska da ta tara ƙwalla a idonta Rumana ta ce, "Ayya, ni fa bana jin yunwa." "Eh, ai wannan ba sai ana jin yunwa ba dama. Zogale ai ba abinci ba ne, magani ne. Ga jiƙaƙƙen zoɓo nan tun safe na yi shi, amma ko kurɓa guda baki mishi ba. Kar na gama sharo ɗakin malam baki cinye zogalen nan ba. In ba haka ba, ɗura zan miki yau a gidan nan." Rumana da idon ta ya ciko da ƙwalla ta ce, "Kai Ayya, to ki zauna har na fito ki gani." Ayya ta yi maganar tana shiga ɗan lungun baba. Gwaggo na daga ɗaki tana jiyo su, ta yi murmushi kawai abinta. Kwanon Rumana ta ja ta ajiye a gabanta, dan tana zaune ne ta miƙe ƙafafuwa. Tagumi ta yi ta zuba wa kwanukan idanuwa. Daidai wannan lokacin Ahmad ya iso ƙofar gidansu. Mudan ne kawai a shagon. Anguwar babu yawan hayaniya saboda yara duk yawancinsu suna Islamiyya. Ko majalisar abokansa ma babu kowa sai Rabi'u kawai. Shi kuma yana daga cikin shago ne, bai ga isowar Ahmad ba. Mudan ya rungume shi yana mai nuna tsatsar murna da mamakin ganin shi. Murmushi Ahmad yana faɗin, "Har yanzu dai ana nan da hali. Baka canja ba ko ɗan gidan Gwaggo?" Dariya Mudan ya ce, "Ina da kai ya Ahmad, Ai ni kullun shagwaɓaɓɓe ne. Murmushi kawai da Ahmad ya shige wasu ya bar mudan da mai Napep ɗin suna sauke kayan da ya zo da shi. Bai gamu da kowa a soran ba har ya ƙarasa ɓangaren su. Da Umar Ruma ne ya fara tozali. Ya ɗan waiwaiga ko ina bai ji motsin kowa ba. Sai ita kaɗai da ta yi tagumi tare da ƙura kwanukan gabanta idanuwa. Wani tausayinta ne ya sake kama shi. Ya tura hannayensa duka cikin aljihun wandonsa. Shaddarsa kalar ruwan ƙasa yana murmushi. A hankali ya buɗe idanuwansa ya sauke akan cikinta da ya fito sosai. Sai dai kuma bai wani irin girman nan yanda na wasu yake ba, kasancewar cikin fari. Gashi ta kuma doguwa ce ba laifi. Taka ya fara yi a hankali zuwa gare ta, amma san bata ji ko da motsin shi ba saboda ta yi zurfi a tunani. Har ya iso ya zauna a hankali kusa da ita gab da kafar ta. Ya ɗora hannuwansa a kan kafafuwanta, ɗayan kuma ya tankwashe ya dafe hannuwansa a ƙasa. Yanayin zaman sai ya ba su kusanci sosai. Gashi da kamshin turarensa ya cika mata kunne. Sai dai hankalinta san baya tare da duniyar mutane. Sansanyen murmushi ya da sake yi tare da matsar da kansa duk da kunnenta. Cikin magana raɗa-raɗa ya ce, "Gwal, ai ga abin da kike tunani na a kusa da ke." Firgigir Rumana ta da hankalinta ta zaro ido waje. Babu shiri don ita tsorata ta maye. Ci take aljani ne ya zo mata da siffar shi. Da sauri ya ce mata, "Surprise." Wata da nauyi ajiyar zuciya Ruma ta sauke tana kumbura masa fuska har da kai mishi ɗan ƙaramin duka kamar gaske. Shi ko ya saurin matsawa baya tare da riƙe nata hannun yana ‘yar ƙaramar dariya. "Ya haƙuri manyan mata," yi maganar yana kallon idanuwanta tare da rungume ta. Sam ta manta inda suke, na haka ita ma lufte tana sauke ajiyar zuciya. Ahmad ya murmushi sosai yana ɗago ta daga jikinsa ya zuba mata idanuwansa. Bata janye nata idanuwan ba saboda ta yi kewarsa. Sai idanta da ya ciko da ƙwalla, bata san dalilin hakan ba. Hakan sai ya ƙara mata kyau. Fuskarsa ya matsar da tata tamkar zai haɗe, hakan ya sa Rumana lumshe idanuwanta. Ƙwallar da suka taru a ciki suka gangaro daga cikin idanuwan nata. Hannunta ta ɗora a kan ɗaya hannunsa da ke kan ƙafarta. Ta ce, "Yayana, na yi kewarka sosai, musamman yau da na tashi da son ganinka. Ina ganin kamar ba zan tsallake ba, mutuwa zan yi." Gogo da ta ji motsi ta ɗaga labulen, zaton ta ko dabbobi ne, da sauri ta saki labulen saboda ganin Ahmad da Rumana. Ita dai bata ji motsin shigowar shi gidan ba. Su Ahmad da ban san ane ba saurin buɗe ido yayi ya rufe mata baki yana girgiza mata kai. Kirjinsa sai wani buga yake alamar tsoro. Bai yi zaton wannan furucin daga bakinta ba. Ya ce, "Gwal, kar na sake jin hakan ya fito daga bakin kin ji?" Kallon shi ta yanda fuskarsa ta nuna alamun ruɗani sai ya bata tausayi. Murmushi ta mishi cikin kauda mishi da tsoron. Ta ce, "Wasa nake fa yaya. Mutuwa ai tana wuyan kowa, kuma kowa zai iya tafiya a kowane lokaci." Duk da haka cewa yi baya son wannan zancen. Kauda zancen ya shiga yi ta hanyar buɗe kwanukan ya ce, "Menene haka ne a gabanki aka jere miki ‘yar gata?" Baki ta turo domin ya tuno mata aikin da ke gabanta da kuma gargaɗin Ayya. Caye kai, irin wannan abinci haka duk ke kaɗai? Da sauri ta ce, "Dan Allah ta ni ciya kafin Ayya ta fito." Zaro ido ya ɗanyi yana magana ƙasa-ƙasa ya ce, "Kina nufin ba kya son ci?" Yi mana, ta maganar tana turo baki. "Amma ke ba ƙauyiya ce dama," ya magana yana ƙoƙarin ɗaure hannun shi da butar da ke kusa da shi. Ita a zatanta shine zai taimaka ta ci, sai daga ko da ya ɗebo zogalen da hannun shi bakinta ya nufo. Kallon shi ta idanta cike da ƙwalla tana mai matse fuska. Kansa ya girgiza mata alamar kar ta yi kuka tare da lumshe ido alamar ta daure. Baki ta buɗe masa ya zuba mata, ta shiga taunawa tana yamutse fuska. Shi dai kallon ta yake yi, a ransa tana bashi tausayi da kuma dariya. Kuma ɗebowa ya kai bakinta, nan ma sai da ya marerece fuska tukunna ta karɓa. Mutan da ke laɓe shi da Ayya suna kallon su, kowa ya saka hannu ya toshe baki yana ƙoƙarin danne dariyarsa. "Ayya, kin ga ɗanki fa, shiru shiru da shi, amma kalle shi a gaban." Rankwashin shi Ayya ta yi har zai yi ƙara, sai kuma ya saurin toshe baki yana shafa inda ta rankwashe shi kawai. Ayya dai murmushi take yi don ta ji daɗin yadda Ahmad ke ba mu Rumana kulawa. Gogo kan bata sake yunƙurin ko ɗaga labulen ba, sai ma ƙarar rediyon ta da ta ƙaro tana daga ciki. Daga Rumana har Ahmad, soyayya ta sa sun manta a inda suke.
Yana ƙoƙarin saka ma Ruman lomar zogalen kusan ta bakwai. Su Zainab suka yi sallama, wani ihun murna suka saki na ganin yayan nasu. Hakan ne mai da Sa'ama da hankalinsu suka tuna ina ma suke. Amma duk da haka bai daina bata zogalen ba. Ayya da Mudan ma suka fito daga maɓoyarsu ta lungun Baba suna dariya. A nan ne kunya ta kama Ahmad, ya ɗan matsa baya kaɗan daga nanikewar Rumanan da ya mata nuni da idanu wai ta ci gaba da ci. Ita kanta ta ji kunya, hakan ya saka ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ita dai Ayya sai ta hawi mishi lale da zuwan bazata don ta kauda kunyar da ta ga ta lulluɓe su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.